A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana wannan dandali mai albarka, kuna tare da ɗan ƙanƙanin almajirinku Musa Muhammad Abba Muhaddasa. Idan wannan ne karonka na farko na ziyartar wannan channel namu mai albarka, to ka danna subscribe, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun sababbin darussa idan mun ɗora da izinin Allah. Wadda a yau za mu yi hukunci na ramli akan abin da ya shafi yiwuwan kowane irin lamari ne. Aure ne, in kana son a san auren zai yiwu ko ba zai yiwu ba. Sannan idan ana son a san ko ma dai wani iri ne, inda ana buƙatar tabbacin zai yiwu ko ba zai yiwu ba, to wannan hukunci ne mai ƙarfi wanda kuma ingantacce. Da farko shine za ka ɗauki tauraron gidan ɗaya ka haifar da shi da tauraron gidan biyar. Kaga idan muka ɗauka za mu samu ƙali da inkis, za mu samu tauraron humra, sai mu sa humra a nan. Afuwan. Mun samu humra ko? Yawwa. To sai mu ɗauki tauraron gidan biyu mu haifar da shi da tauraron gidan shida, za mu samu naƙiya, sai mu sa naƙiya. Sai a ɗauki tauraron gidan uku a haifar da shi da tauraron gidan bakwai, za a samu ƙali dakili. Sai a ɗauki tauraron gidan huɗu a haifar da shi da tauraron gidan takwas, za a samu ijtima'i. Hakan nan kenan. To waɗannan taurari guda huɗu da aka samu, to idan ka haifar da ƙasan, ka haɗa gidan ɗaya da biyar, biyu da shida, uku da bakwai, huɗu da takwas, in ka fidda 'ya'yan a gefe haka, kamar yadda na sa su a haka kenan, to sai ka shafe ƙasar, sai ka goge ta, wannan ƙasar ita gama aiki. Sai ka ɗauko wannan taurari guda huɗun ka dawo da su, su dawo ummuhatu, sai ka sake haifar da wata sabuwar ƙasa. To za ka ga ummuhatun nan da ka sa sun maimaitu a banatu. To zai dawo gidan mizani, gidan 15 jama'a ce za ta sauka, saboda taurarin gidan daga gidan ɗayan nan shi za ka samu a nan, gidan biyu shi za ka samu a shida, gidan uku shi za ka samu a bakwai, gidan huɗu shi za ka samu a gidan takwas. Wato taurarin za su dawo kala ɗaya. Sannan tauraron gidan tara shi za ka samu a gidan 11, na gidan 10 za ka same shi a gidan 12. Tauraron gidan 13 shi za ka samu a gidan 14. Za ga sun maimaitu kenan, ta yi kaman muƙarana hakan nan. Yau to jama'a ita ne za ta kasance a nan. To idan ƙasar ta dawo haka, sai ka duba gidan 13 da gidan 14, da shi ne za ka yi hukunci. Ba a hukunci da kowane tauraro, kawai ana hukunci da tauraron gidan 13 ne da na 14. Idan ka samu dakilin tauraro, to abun zai yiwu. Ba a dubi wai sa'idi ne ko nahisi ko muntajizi, a'a. In dai ka samu dakilin tauraro, to abun zai yiwu da izinin Allah. In ka samu kariji, to lallai koya aka yi wannan abun ba zai yiwu ba. An fahimta? Yawwa, insha Allahu rabbi, fatan alkhairi, Allah samu dace. Kada a manta, kamar yadda a kowane darasi idan mun yi muna faɗin cewa hadiyan darussa da muke bayarwa, saboda ko ba komai akwai ba da haƙƙi na abin sadaka, shine muka ce to abin sadakan da mutum zai bayar na hadiyan darussa da ake karantarwa shine mutum zai yi liking, sannan ya yi comment da salatin manzon Allah domin nuna farin cikinsa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.